To waɗannan masu ƙoƙarin tada wannan fitina sun yi kusa su ci nasara. Ta ina? Shine ta ɓangaren Fulani. Ta ɓangaren Fulani. Ta yaya? Hanyar ita ce maganar sace mutane a biya kuɗin fansa. Idan an kama mutum 100, ko kuma idan mutum 100 suka fito suka yi magana, masu wannan aikin, sai ka samu 99 Fulani ne. Ba ka jin wata ƙabila ma a ciki. Ba mu ce babu wasu ƙabilu ba, amma dai wadda ake jin sautinsu, da ake kama su, da ake ganin su, Fulani ne. Turji Bafilatani ne, Ɓaleru Bafilatani ne, Sarki Gide, dukkansu. In ka ji suna magana ma harshensu da kaji kaji Fulani ne. Aka ɗauki nauyinsu suka shiga jeji suna wulaƙanci. Yanzu yadda aka yi wa shi Sarkin Gobir ɗin nan, ko kai ba Bahaushe ba ne, ko kai ba Bagobiri ba ne, abin zai ɗaga maka hankali. Ce mutum na shekara 70 da wani abu, wasu yara matasa wadda ba su wuce jikokinsa ba, su ne za su ɗaure shi da sarƙa, suna dukansa, yana neman su masa sauƙi, suka ƙi yi. Ga ɗansa kusa da shi, Kabiru, shi ma a cikin sarƙa, ana dukansa yana ihu. Kuma saninsu ne waɗannan mutane suna da magoya baya, yana da sarauta, shi kuma yana da ƙabila ta Hausa, kuka yi masa haka. Da Allah wannan in ba neman tsokana da neman fitina ba, menene shi? In ba ana neman a tada yaƙi ne tsakanin Hausa Fulani ba, me shi? Wallahi shi ne. Kuma in wannan yaƙin ya tashi, zai je gidan kowa. Zai je gidan kowa. Zai shiga kowane gari. To, wani abu, laifin nan akan wa za mu ɗorawa abin da ke faruwa, wadda har ake ganin cewa su maƙiya ɗin sun yi kusa su ci nasara? Na farko da za a ɗorawa gwamnati, na biyu Fulani, na uku sarakuna, na huɗu malamai. Waɗannan su ne.